Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka fara bayanai akan tasirurrukan man zaitun da za a magance shi a matsaloli daban-daban, to insha Allah ga wata hanya da za a amfani da man zaitun domin a magance wasu matsaloli. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu a yau za mu yi magana akan wasu hanyoyi guda biyu da za a amfani da man zaitun domin a magance wasu matsaloli. A hanya ta farko kuwa shine idan mace tana fama da matsalolin gashi, misali gashin kanki yana yawan kakkarewa, ko kuma kina so ki shafa, ko kuma kina so kina sa gashin kanki ya zama ya zauna lafiya ƙalau, baya karyewa, kuma sannan yana sheƙi, yana baƙi, sannan kuma duk wasu matsaloli da suke damun gashi kin kare kanki daga su, so za ki iya amfani da man zaitun. Za ki iya neman man zaitun ɗinki mai kyau wanda kika tabbatar da ingancin shi. Sannan idan kika yi amfani da wannan man zaitun, ya zama na kina yawan shafawa gashin kanki shi, domin ita mace ana so ya zama na kullum tana shafawa gashin kanta mai ne. Namiji ne ake so ya zama na a sati ko sau ɗaya ya shafa, yanda addini ya koyar. Ana so shi namiji a sati ya shafa wa gashin shi mai sau ɗaya. Ita kuma mace ana so ta shafa gashin kanta mai kullum kullum ne. So za ki iya zama na kullum in kika ko za ki kwanta bacci haka, tunda wasu suna tashi daga bacci suke yin wanka, so za ki iya kafin ki kwanta baccin nan sai ki wanke, sai ki ɗauki man zaitun ɗin nan sai ki shafe kanki da shi, ki shafa gashin kanki, sai ki kwanta baccin ki. Da safe kin ga da kin tashi wanka za ki, to insha Allah in dai kina amfani da wannan hanya ɗin, za ki ga gashin kanki yana baya samun matsaloli. Duk matsalolin da suke da damun gashi za ki ga ki Allah ya kiyaye ki daga kamuwa da su. Sannan kuma duk wani irin kumburi a jiki, misali ko ciwon jiki ko kumburin jiki ko dai wasu matsaloli, za a iya amfani da man zaitun domin a shafa a wannan guri da yake kumbura haka ko kuma da ake jin ciwo haka. Duk matsalolin fata da za a iya amfani da man zaitun insha Allah in dai an yi amfani da shi za a ga an samu waraka sosai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.